Hatta munafikan zamanin Annabi babu wanda muka taɓa jin manzon Allah ya kira shi dan biɗa, sai dai a ce masa munafiki. Shi yasa ma Qur'ani bai kira wani da suna dan biɗa ba. Shi yasa duk abin da ke cikin Qur'ani in an yi bayani ya ce iza ja'akal munafiquna, ba za a ce maka yan biɗa ba, ba mubtadi'una ba, a'a, munafiquna. Shi yasa abin da nake so in fara fahimta anan, kalmar sunna da kalmar biɗa kalmomi ne wanda aka yi amfani da su bayan zamanin manzon Allah. Ma'ana ya zamto suna ne na ɗa'ifa, ana ce masuwa ne 'yan ahalus sunna, a ce masuwa ne ahalul biɗa ko 'yan biɗa da 'yan sunna. Wannan ba a rawaito hadisi a zamanin manzon Allah. Abinda aka rawaita a zamanin Annabi shine koyi da sunnan manzon Allah. Idan an ce sunnan manzon Allah, ana nufin aikin Annabi. In an ce sunna a wajen malamai ma na loga, yana nufin shine at-tariqa. Ɗariƙa shine sunna. Wannan ɗariƙan nan mai kyau ne ko mai muni, sunan shi sunna. Kowane irin ɗariƙa sunan shi sunna. Shi yasa a zamanin Annabi idan an ce sunna ana nufin al'ada, aiki irin na Annabi. Malaman fiqh suka bambanta, malaman usul suka bambanta, kowane malami da irin yadda suke fassara an ce sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To amma kalmar cewa yan biɗa da yan sunna, yaushe ne aka fara ta? Wannan tare da ittifakin malamai. Hasali ma wannan jawabin ma ban ɗauko ta a littafin sufi ba, na ɗauko ta a littafin basalafi. Wannan maganar da nake gaya muku don kar bayani in na ƙare, idan muka duba Ahlus Sunna wal Jama'a na ɗaya daga cikin littattafan malaman su wanda shi ya rubutu game da maganar Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda a Dr. Awid ne ko wanda sunan shi ne ba da ke kawai na ɗauko shi ne da ka, amma dai littafi ne wanda ya rubuta akan Ahlus Sunna wal Jama'a. Abinda shi da kansa ya tabbatar, ba salafi ne ba wahabi ne, babu a zamanin manzon Allah wani sahabi da ake ce mishi Ahlus Sunna. Babu a zamanin Annabi da wani sahabi dan barnansa, ko da wanda aka jefe ne, ko da wanda ya yaƙi manzon Allah ne, da aka kira shi da ɗan biɗa. Wannan tun anan ku saka layi, ku ja ku riƙe wannan. Abu na biyu shine lokacin da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar al-Faruq, sai a zamanin Sayyidina Uthman bin Affan, a lokacin da rikici ya fara faruwa, sai aka samu rarraba cikin musulmi. Aka samu wasu suka fara cewa su 'yan Shi'a ne, wanda su ne Shi'a mabiya bayan Al'imamu Ali alaihi salam. A wannan lokacin suna cewa mu min shi'ati Ali, muna cikin jama'a ne nawa ne Imamu Ali, ma'ana a istilahin nasu zamanin. Shi ma Shi'a na luga, ma'ana bi ma'ana mu ne jama'an da muke tare da Al'imamu Ali alaihi salam. Lokacin an fara rarrabuwa, kowa ya fara ɗaukan hanya da wanda zai ganin wa zan yi koyi, wa zan riƙe, wa zan bi. Aka samu wanda su ma suka fito suka ce su Khawarijawa ne, su kuma suna zagin Imamu Ali, suna kafirta Imamu Ali, suna kafirta da yawa daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Hasali kuma suna kashe musulmai, suna zagin musulmai kamar yadda wasu suka kwafe su a wannan zamanin, su ma suna irin wannan. Sannan bayan Khawarijawa aka samu Murji'awa, aka samu Kadariyawa, aka samu Jabariyawa, aka samu Mu'attila, aka samu Mushabbiha, aka samu Mujassima. Sai ya zamto an rarrabu, wannan ya ce ni ne kaza, wannan ne ya ce ni ne kaza. Tafiya da ta yi tafiya, sai ya zamto tafiyar ta zamo ta rikide. Bayan Imam Ali alayhi salam an zo wajen tabi'ai, sai ya zamo tafiya ta rikide. Wa'innan sun shiga rikici irin wannan, wa'innan sun shiga rikici irin wannan, wannan sun tafiya irin wannan. To wanda suka rage su ba su da intisabi da irin wannan firak ɗin wanda suke mara kyau, sai aka koma ce musu su Ahlus Sunna wal Jama'a. Ku ne Ahlus Sunna wal Jama'a, ma'ana wanda ku kun tsaya ne akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba tare da kun fita kun ce kun ware kaza, kun ware kaza, kun ware kaza ba. Musulmi tsantsa kawai su sai suka tsaya wannan sunan, sai aka koma ce musu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda a cikin mafi girman su akwai irin su Al-Hasan al-Basri, wanda Al-Hasan al-Basri nan kuma yana daga cikin sufaye, shugaba a cikin sufaye na farko. Hasali ma ya tashi rainan Sayyidatuna Ummu Salama ne, matar manzon Allah. Har ana maganan ma ya sha daga cikin nono na matan manzon Allah. Kuma shine wanda ake wato bahasi ya tabbatar da aka fara ambatansa ana ce masa sufi a zamaninsa, wanda wannan yana daga cikin wanda ake maganan su Ahlus Sunna wal Jama'a. To bayan su su ne wa'innan yan biɗa.
'Yan bid'an nan kuma da ake magana, su ma ba a samu wani suna dan biɗa, sai da ce wani a aqidarsa akwai biɗa, wani kaza akwai biɗa, amma ba a amfan su da suna a ce wani mubtadi'i, wani kaza, wani kaza. Lokacin sai aka kasa wannan, sai zamto su sun tsaya a wannan. Wannan kuma duba ne da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan na Muawiya wanda sai na Abu Dawud ya rawaito.